Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake ɗora Gmail account ta hanyar amfani da nambar wayar da kai rijista na Gmail account ɗin naka. A jiya mun yi bidiyo akan yadda ake ɗora Gmail account akan wayar da ka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ce, ta hanyar amfani da sunan Gmail ɗin naka. To a yau kuma za mu yi amfani da yadda ake buɗe ɗora Gmail account akan wayar da ka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ce, akan wayar da ka saya ɗin, ta hanyar amfani da nambar wayar da ka yi rijista a kanta. Don sau da dama za ka ga mutane wasu suna son su ɗora Gmail account ɗinsu a kan wayar, amma kuma sun riga sun manta sunan Gmail account ɗin nasu. Amma kuma ga nambar wayar da suka buɗe a Gmail ɗin, amma ba su san yadda za su bi domin su ɗora Gmail account ɗin nasu a kan wayar da suka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ba. Don haka na ga dacewar tunda na yi bidiyo akan yadda ake ɗora Gmail a kan wayar da mutum ya saya, sabuwa ce ko tsohuwa, ta hanyar amfani da Gmail, to ya kamata kuma a ce mun yi yadda ake ɗorawa ta hanyar amfani da nambar waya. To amma don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da ɗaya tashar tamu kuma da ke mai suna Yadda Ake Gyaran Waya da Flashing. Don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so ya yarda, shine yadda ake ɗora Gmail account a wayar da ka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ce, ta hanyar amfani da nambar wayar da ka buɗe, ma'ana ka yi rijista na Gmail account ɗin naka da ita. Sau da dama za ka ga mutane sun buɗe Gmail account, sun sayar da wayarsu tsohuwar, yanzu kuma sun sayi wata sabuwa ce ko tsohuwa ce, amma suna son ɗora Gmail account ɗin nasu, to amma kuma sun manta sunan Gmail account ɗin. To matuƙar kana da nambar da ka buɗe Gmail account ɗin da ita, cikin sauƙi za ka buɗe shi in sha Allah. Da farko za ka shigo ka lalubo application ɗinka na Gmail account na setting, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka ja sama. Kana jawowa sama, ga wani guri nan an sanya password and account, a wata wayar kuma za ka ga an sa account ne kawai. To duk inda wayarka ta kasance, idan password and account ɗin ne kawai ta nuna ko kuma account ɗin ne kawai ta nuna, to shi wannan gurin shi za ka taɓa ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ya kasance kana da Gmail account a kan ka, ni da yake da akwai sauran, ina da wasu Gmail account ɗin, shi yasa za ku ga ga wasu Gmail ɗin nan da dama kamar haka. To za ka janyo ta ita ma ka yo sama, ga wani guri na ƙarshen ƙasa da alamar plus an sa add account. To wannan wajen add account ɗin za ka taɓa ka shigo kamar haka. To da ta buɗo maka fuska kamar haka, ga wani guri nan a sama an sa Google. To wannan wurin da aka sanya Google account shi za ka taɓa ka shigo kamar haka. To da zarar ta buɗo maka fuska, nan gurin da kuka ga ya ɗan yi duhu ɗin nan, password ɗina ne na wayar suka buƙaci in sanya. To da zarar ka sanya, za ta ci gaba da checking information kamar yadda kuke gani, idan ya kasance kana da security da kake buɗewa ka shiga wayar, ka shiga cikin wayarka. To da zarar ta buɗo ma fuska kamar wannan, kamar haka, gashi nan sign in. To za ka ga ga guri nan an sa email or phone number. To a jiya mun yi bidiyo ta yadda ake ɗora Gmail account ɗin ta hanyar amfani da Gmail account. A yau kuma za mu yi amfani Da yadda ake ɗora Gmail account a sabuwar waya ko tsohuwar waya idan ka saya ta hanyar amfani da lambar wayar da ka yi rijista, ma'ana ka buɗe Gmail ɗin da ita. To yayin da ka zo kana so ka buɗe Gmail ɗin da ita, ga guri nan an sa email ko phone number. A nan wajen za ka sanya lambar taka da ka buɗe, ma'ana ka yi rijista na wannan Gmail account ɗin naka da ita. Idan kuma kana so ka ƙirƙiri wani account ɗin ne na Gmail account, to ga wani guri nan da aka rubuta create account, nan za ka taɓa ka shiga, sai ka ƙirƙiri account ɗin da kake so ka ƙirƙira. To amma mu yanzu za mu ɗora wani Gmail, za mu ɗora Gmail ɗinmu ne a kan ta. Gashi yanzu zan sanya lambar da na buɗe ita Gmail, na buɗe Gmail ɗin da ita kamar yadda kuke gani kamar haka. Da zarar ka taɓa, sai ka taɓa next. To za ta kawo ka zuwa wannan fuskar. Ga wani guri, ga guri nan an ce first name, ga kuma last name. To sunanka da ka sanya yayin da za ka buɗe Gmail account ɗin shi za ka sanya a nan gurin, ma'ana sunanka da sunan mahaifinka. First name za ka sanya sunanka, a last name kuma za ka sanya sunan mahaifinka. Domin yakan iya kasancewa dama ana so mutum ya bambanta sunan Gmail ɗinsa daban da kuma sunansa na asali daban. To gashi nan zan rubuta sunan da na yi amfani da shi wajen buɗe Gmail ɗin. Wani kuma yana yin amfani ne da sunan kasuwarsa. Gashi nan yadda ake a first name kamar yadda kuka ga, gashi na rubuta. A nan kuma last name, gashi zan rubuta gyaran waya. To da zarar ka gama rubuta sunan kamar haka yadda ake gyaran waya, to idan ka duba daga ƙasa ɓangaren hannun damanka, ga wani guri nan da alamar plus an sanya next. To sai ka taɓa wajen wannan next ɗin da kuke gani ka shiga kamar haka. To sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan suka ce verify your phone number, ma'ana za su turo mana da code guda shida wanda za mu shigar domin mu tabbatar da wannan number da muke son ɗora Gmail account ɗin namu tamu ce kuma tana tare da mu. Idan haka ne, to ga wani guri nan an sa continue a ƙarshen ƙasa, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Sai mu jira ta ta sake kawo mu zuwa fuskarta ta gaba.
To masha Allah. Gashi nan yadda kuke gani yadda ake gyaran waya, gashi nan kai tsaye ta nuno min sunan Gmail ɗin, ta nuno min kuma sunan da na yi amfani da shi, gashi nan da na rubuta na farko yadda ake gyaran waya, gashi nan yadda ake gyaran waya .gmail.com. To yanzu ka ga Gmail account ɗin namu kai tsaye ta watso mana da shi ta hanyar yin amfani da number waya. To sai ka taɓa shi kan Gmail ɗin wannan ɗin kamar haka ka shiga. To kana taɓawa gashi nan za su ce enter your password, ma'ana ka shigar da number password ɗin da ka san ka sanya a shi wannan Gmail account ɗin naka. Gashi nan na gama sanya number da na sanya. To idan kana so ka ga number ita password ɗin da ka sanya ƙarara, ba wannan ɗigo-ɗigo ɗin ba ko star star ba, idan ya kasance wayarka haka take nunawa, to ga wani guri nan a ƙasa an sa show password, sai ka taɓa wannan show password ɗin. Kana taɓa wannan show password ɗin, gashi nan za ka ga ta nuna ma su password ɗin da ka sanya, ka tabbatar daidai ka sanya ko ba daidai ka sanya ba. To da zarar ka gama sanya password ɗin, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka, ga wani guri nan aka sake cewa next, sai ka taɓa next ɗin.
To tana kawo ka zuwa wannan gurin, gashi nan welcome, yadda ake gyaran waya .gmail.com. Gashi nan wannan dokoki ne na shi Google account ɗin, sai ka karanta domin ku zauna da su lafiya. Idan ka karanta ka yarda ka aminta, to ga wani guri nan daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun daman ka aka ce "I agree", to sai ka taɓa wannan "I agree" ɗin ka shiga. To tana kawo ka zuwa wannan, gashi nan suka ce "Add a recovering email", ma'ana na sanya recovering email a cikin wannan Gmail ɗin nawa. To idan ina so in yi amfani da shi, to gashi nan zan iya shigar da add recovering email ɗin. Idan kuma bana so, gashi nan "Make sure you can always sign in. Your recovering information is used to reach you in case you get locked out of your Google account." To gashi nan aka ce "Your recovering phone number". Akwai recovering phone number, akwai kuma recovering email. Idan kana so ka sanya recovering email, ma'ana kana so ka sanya wata email ɗin a matsayin recovering email wanda idan email Gmail ɗin naka ya samu matsala za ka iya amfani da shi domin ka dawo da Gmail ɗinka, to sai ka sanya. Idan kuma ba ka so, to gashi nan a na farko suka ce "Your recovering phone number", to sai ka sanya number da kake so ka yi recovering ɗin da ita, ma'ana number da ka buɗe Gmail account ɗin da ita, ko kuma kake so su riƙa turo ma da alert ko wani abu makamancin irin wannan idan wani ya yi ƙoƙarin ƙwace ma account. To idan ka gama sanyawa, sai ka taɓa save ɗin nan. Gashi nan daga ƙarshen ƙasa kamar yadda kuka ga na taɓa. To da yake dama wasu ni ban yi wasu saite-saite ba nashi, gashi nan suka ce home address, sai ka sanya garin da kake ciki idan kai ma ɗin baka sanya ba. Idan kuma ka sanya, ba za ma ka ga ta nuno ma wannan gurin kamar haka ba. To kana gama sanyawa, ga wani guri nan ɓangaren hannun dama aka ce save, sai ka yi saving. To kana gama sanyawa kamar haka, insha Allahu rabbi shikenan, ka riga ka gama ɗora Gmail account ɗinka da ka siya ce sabuwa ko tsohuwa. Idan ka duba, ga Gmail account ɗin, gashi yadda ake gyaran waya .gmail.com, gashi ya riga ya hau. To kamar haka ake, ta wannan hanyar ake bi a ɗora Gmail account ta hanyar amfani da lambar da ka buɗe Gmail account ɗin naka da ita. Idan ka riga ka manta sunan Gmail ɗin naka, ma'ana yadda ake gyaran waya .gmail.com. Kaga saboda idan ka riga ka manta sunan shi ɗin kamar yadda yake a hakan ɗin nan, to za ka iya yin amfani da lambar wayarka ka lalubo Gmail account ɗinka kuma ka ɗora shi a kan wayarka cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.